Shirin na yau za mu yi duba ne na tsanaki akan wasannin da aka buga, musamman wasanni masu zafi wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea din ta samu nasara da ci 2-1. Sai kuma wasa da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton din da ci 3-1, inda ciyaciyan kuma sun zo ta hannun wato ɗan wasa Phil Foden, wanda kuma Everton din ne suka fara zirawa Manchester City din ƙwallo ɗaya a raga, inda kuma a minti na 29 dan wasa Phil Foden ya farkewa Manchester City, inda kuma daga baya Manchester City din ta samu bugun da kai sai mai tsaron gida, inda ɗan wasa Julian Alvarez ya tisa City din a gaba da ƙwallo biyu, inda kuma a cikin minti na 86 ne ɗan wasa Bernardo Silva ya samu nasarar zira ƙwallo ta uku. Da haka ne wasan ya zo ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma Everton. Liverpool ce ke jan ragamar teburin da maki 42, inda kuma Arsenal take biye mata da maki 40, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wadda take biye mata ita ma da maki 39, sai kuma City din da ke a mataki na huɗu da maki 37, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ke mataki na biyar da maki 36. Idan muka duba na tsanaki a kan wasannin da za a buga gobe kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce za ta karɓi bakuncin West Ham, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton za ta kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Tare kuma bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine wanda ya fi kowanne ɗan wasa sira ƙwallo a raga a wannan kakar ta 2023, inda ɗan wasan ke da jimillar ƙwallaye ɗaya ɗaya guda 53, yayin da ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke da ƙwallaye 52, sai kuma Kylian Mbappe wanda ke murzale da Paris Saint-Germain ke da ƙwallo 52 shi ma, sai kuma Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda shi ma yake da ƙwallo 50 a wannan kaka. Da wannan ne Cristiano Ronaldo ɗin ya ragamar da ƙwallaye 53 jimilla. Tare kuma an bayyana cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi kirarin cewa baya jin komai game da caccakar da yake sha, wato dangane da kuma baya da ƙungiyar ke fuskanta a baya-bayan nan, domin kuwa a cewar sa ƙungiyar ta gama cin dukkanin muradan da take fata. City wadda ta lashe Club World Cup a makon jiya na ganin kuma baya a Premier ƙasar Ingila a cikin wannan kaka, sai dai kuma a yau ƙungiyar ta samu nasarar lallasa Everton da ci 3-1 a tsayuwar jadawalin gasar, inda kuma take mataki na huɗu a ita wannan gasa ta Premier. Ana dai ganin bayan nasarar da City ta lashe kofin nahiyar zakarun Turai, wanda shi ya zama babban ƙalubale ga Pep Guardiola, ƙungiyar ta sassauto daga yadda aka santa a baya. Sai dai a cewar coach Pep Guardiola, yanzu haka Manchester City ta kammala babi na farko, za ta kuma buɗe wani sabon babin cin nasara a dukkanin wasan da take tunkara a nan gaba. Ƙungiyar bayan doke Fluminense da kwallaye 4 rigis da nema a gasar cin kofin Club World Cup wanda aka buga a makon da ya gabata, ƙungiyar ta City ta zama ɗaya tilo wadda ta taɓa lashe kofuna guda ɗaya ɗaya har guda biyar a cikin shekara guda. Manchester City mai riƙe da kambun gasar zakarun nahiyar Turai yanzu haka ta kai matakin wasan rukunin 'yan 16, inda za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen a wasan ta na gaba. Tare kuma an dai bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din na gab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan Argentina da ke taka leda a River Plate Gladius Echeverri mai shekaru 17 a wani tsari da zai ba su damar ɗauko aron ɗan wasan har zuwa ƙarshen kakar Premier bana, a cewar jaridar EFCN. Inda kuma a gefe ɗaya Arsenal na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan Sporting Lisbon mai shekaru 22 Inacio a watan Janairu, yayin da ɗan wasan na Portugal zai iya tafiya wata ƙungiya kan euro miliyan 60 bisa yarjejeniyar da yake kai a yanzu. A taron kuma ana alakanta ɗan wasan Sporting Lagos Victor Gyökeres mai shekaru 25 da ƙungiyoyin Arsenal da kuma Chelsea a watan Janairu, sai dai ɗan wasan na Sweden ya nuna ya fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Portugal har zuwa ƙarshen kaka. A gefe ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shirya biyan fam miliyan 25 kan ɗan wasan Belgium mai shekaru 18 da ke buga tsakiya, wato Arthur Bemerin, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp, a cewar jaridar Sun. To ana kuma an bayyana cewa tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Jesse Lingard mai shekaru 31 ya samu tayi da ƙungiyar Lille mai fafatawa a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, a cewar jaridar Miro, wanda kuma har ila yau Manchester United ɗin dai na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Netherlands mai shekaru 22 Joshua Zirkzee kan fam miliyan 26. Ɗan wasan dai ya zira ƙwallaye ɗaya har guda bakwai a wasanni 17 da ya buga a gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Sai dai kuma a gefe ɗaya ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na son sayan ɗan wasan Iran Mehdi Taremi mai shekaru 31 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a watan Janairu. Sannan ƙungiyar har ila yau za ta zaurci ɗan wasan Manchester United Anthony Martial mai shekaru 28.
Da Armando Broja mai shekaru 22 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. To idan muka tsallaka La Liga ƙasar Spaniya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ce ta bi sawun Juventus domin farautar ɗan wasan Argentina Rodrigo de Paul mai shekaru 29, a cewar jaridar Deportivo Mundo. Sai dai kuma a gefe ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain mai murza leda a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa ta amince da yarjejeniyar euro miliyan 20 kan ɗan wasan Brazil mai shekara 18 Gabriel, a wani rahoto da Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa. An kuma bayyana cewa tsohon ɗan wasan Faransa wato Rafael Varane mai shekaru 30 ya shirya tsaf domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens mai taka leda a Faransa, inda ya so mu haska a farkon fara ta molarsa. An kuma ya cewa ɗan wasan Brazil da ya taɓa taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Victor Roque mai shekaru 18 wato ya dira a Spaniya domin soma haskawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda kuma tuni ɗan wasan wato ya gwajin lafiya, inda kuma ana sa ran ɗan wasan zai ci gaba da bugawa Barcelona a wannan kakar da muke ciki. To masarar duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a cikin wannan tasha ta Duniyar Wasanni.